Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. A gefen jacuzzi ya ajiye ta ta zauna, ya kunna wata hita, ya haɗa mata ruwan zafi, ya kalle ta kawai ya fita daga banɗakin. Yana tsaye ƙofar banɗakin yana jiran fitowarta. Duk ta jima sosai kafin ya ji takunta tana niyyar fitowa. Ƙofar ya buɗe mata, ya ga yadda take takawa tana rintsa ido, sai shi ma ya rintsa idon yana kawar da kansa gefe. Sake ɗauko ta yayi ya dawo da ita cikin ɗakin, ya ajiye ta a gefen gado. Kama ƙugu yayi yana tunanin abin da zai bata ta saka, gashi lokacin sallah yana wucewa. Sai kawai ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko jallabiyarsa mai kyau mai ƙaramin hannu kalar maroon ya miƙa mata. Kallonsa ta yi kafin ta mayar da idon ta ƙasa ta miƙa hannu ta karɓa. Ya koma gefe yana kallonta ba tare da ta miƙe ba ko ta saka wani abu ba. Kawai ta zura doguwar rigar sannan ta miƙe da ƙyar ta zare tawul ɗin ta koma ta zauna tana haki. Ƙaramin mayafinta ya ɗauko ya miƙo mata tare da faɗin la'asar magrib an isha, ya faɗa don ya jiyo kiran sallar isha, yana kallonta kamar ya haɗiye ta. Da ƙyar aka samu aka yi sallolin nan kafin ta mayar da kanta ta kifa akan gwiwoyinta tana ci gaba da kuka. A gabanta ya zauna ya tankwashe kafa yana kallonta tare da yin tagumi. Shi fa baya son ya ji tana kuka ko kaɗan. Precious, ya furta kamar wanda yake kuka, ya kira sunan mutum. Bata ɗago ba kuma bata amsa ba sai kuka da take yi. Dafe kai yayi kamar zai yi kukan shi ma. Ya ce, "Precious, please stop crying," ya faɗa yana dafe goshi, yana jin zafi sosai a ransa don ji yake kamar ana masa ruwan zafi mai zafi a zuciyarsa. "Are you hungry, right?" Ya faɗa yana matsowa sosai jikinta, ya zube hannunsa akan gwiwarta yana ƙoƙarin ɗago fuskarta. Ture hannunsa ta yi daga jikinta tana ci gaba da kukanta. "Oh Allah, oh Precious, ya kike so na yi ne? I know I'm na san kina jin zafin abin da na yi miki, kin sani ba a san rai na hakan ya faru ba. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri," ya faɗa yana miƙewa akan gwiwoyinsa yana riƙo hannayenta. Ƙoƙarin ƙwacewa take, ya riƙe ta sosai, ta sake fashewa da kukan ba tare da ta kalle shi ba. Ya jawo ta yayi ya rungume ta tsam a ƙirjinsa yana jin yadda take kukan na ratsa cikin zuciyarsa. Mayafin kanta ya zame yana shafa kitson kanta yana faɗin, "I'm so sorry Precious, I'm sorry." Abin da yake iya faɗa kenan yana rantsa ido yana jin yadda kukanta yake shiga zuciyarsa sosai. Bugun da zuciyarsa take yi shi kawai take saurara tana ci gaba da kukanta. Ƙarar wayarsa ya ji daga can gefe, ya ƙarasa wajen wayar yana dubawa ya ga sunan Daddy. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka tare da sakawa a kunne. "Z, ya jikin naku?" Cikin yanayin damuwa ya ce, "Daddy, she is still crying." Ka rarrashe ta, ka ji Z? Yanzu ka tashi ka zo ka karɓi abinci ku ci. Da to ya amsa ya kashe wayar ya miƙe da ƙyar ya buɗe ƙofar ya fita, ya tarar da Zara tsaye da tire ɗin abinci a hannunta. Kamar ana hankaɗa shi haka yake tafiya. Ya karɓi tire ɗin kamar zai suɓuce a hannunsa. Ta ce, "Sannu ya Z," ta faɗa cikin tausayi dan gani ta ya koma wani iri kamar ba shi ba. A gabanta ya ajiye tire ɗin ya buɗe abincin duka. Jollof ɗin pasta ce wacce ta ji kayan lambu sai ƙamshi take yi. Ɗaya flask ɗin kuma farfesun naman rago ne mai ruwa sosai, sai tea da kuma kayan haɗa tea ɗin. Tea ɗin ya haɗa mata mai kauri ya ƙarasa gabanta ya ce, "Precious, ba dan ni ba ki daina wannan kukan, please karɓi ki sha tea," ya faɗa yana kai kofin bakinta. Tana jin yunwa, hakan ya saka ta karɓi kofin a hannunsa tana sha a hankali. Ya matsa fuska ta yi tana jin tea ɗin ya mata ɗaci-ɗaci, a haka ta daure ta sha kaɗan ta ajiye, kamar jira yake ya sake miƙo mata plate ɗin abinci. Ba laifi ta ɗan ci kaɗan dan ta yi losing appetite, ba wani daɗinsa take ji ba. Ajiye plate ɗin ta yi ta mayar da kanta jikin gadon tana sauke numfashi a hankali. Yadda ta yi shi ma ya yi, ya riƙe hannunta ɗaya yana kallonta. Sai kuma kandiliya ɗin da ta haske ɗakin ta bada kalar ja, sai ya ji baya jin yunwar, burinsa bai wuce ya ga tana walwala ba, amma gashi ko magana ta ƙi masa. Hakan ya saka shi ya ji komai ya fita a kansa. "Talk to me Precious, ba zan iya jure fushin nan naki ba," ya faɗa yana murza hannunta. Bata ce komai ba sai abin da ya faru da yake dawo mata ƙwaƙwalwarta daki-daki, tun daga lokacin da ta sha lemon shi ma ya sha, da yadda suka fara watsar da suturar jikinsu har lokacin da ta suma. Rintsa ido ta yi, tsigar jikinta ta tashi, ta kawar da kai gefe can ƙasan maƙoshi.
Ta ce, "Mommy, mama, umma, abin da ta ce kenan, in ba dan yana jikinta ba da ba zai ji ba. Ki yi haƙuri Precious, duk abin da ya faru ba da sani na ba ne, yadda kika yi losing control haka ni ma na yi, ban san ta yaya hakan ta kasance ba." Ya faɗa kamar zai mata kuka. Bata amsa ba, ta sake maimaita abin da ta faɗa a ɗazu. Wayarsa ya jawo ya kira layin Mommy amma bata ɗauka ba. Numfashi ya fesar dan shi ba shi da namba Anta Amina balle ya kira ta. Cikin kuka sosai ta sake maimaita abin da ta faɗa. Duk sai ya ruɗe ya kira layin Daddy. "Daddy, where is she?" Daga can ɓangaren Daddy ya ce, "Who, your wife?" Ya faɗa murya a ƙasa. Daddy ya ce, "Oh, ba ma tare, ka mata waya." Dafe kai yayi kaɗan kafin ya ce, "Her number." Daddy ya ce, "Okay, I will send it to you." Haka ya kashe wayar shi kuma ya tsirawa wayar ido yana jiran shigowar saƙon Daddy. Ba jimawa saƙon ya shigo, ya zuba wa wayar ido yana kallon namba, a zuciyarsa yana ta doubting ɗin kiran nata. Kallon Ibtisam ɗin yayi daga har lokacin kukan take. Bai san lokacin da ya danna kiran wayar tata ba, bugu biyu ta ɗauka tare da sallama. Shiru yayi ya kasa amsa mata, sai yawu yake haɗewa yana limshe ido. Daga can ɓangaren ta kuma cewa take, "Hello." Da ƙyar ya iya furta, "Want to see you." Daga can ɓangaren Anta Amina ta shiru tana so ta ɗauki murya amma maganar ta canja mata, hakan ya sake ta ce, "Wace ce? Wake magana?" Rintsa ido yayi saboda gagarumin takaicin da ya tokare masa maƙoshi a rayuwarsa, ya tsani ya kira waya a ce waye. Baya ƙaunar hakan, yanzu ransa zai ɓaci. Niyyar katse kiran yake amma sai ya kalli Ibtisam sai ya ji ba zai iya ba, sai ya sake cewa, "Am Z." Ya faɗa yana cije bakinsa. Murmushi Anta Amina ta yi ta ce, "Au Z, ina jin ka." Mamaki ya sake kama shi, kenan tana nufin sai ya kuma maimaitawa. Shiru ya yi kawai bai magana ba, ita ma bata ce masa komai ba. "Kaga Z, in baka da abin cewa zan kashe wayata," ta faɗa cikin ɗan faɗa kaɗan. Tabbas ba don Ibtisam da take son magana da ita ba, babu abin da zai hana bai ɗura mata a shari'a ba. Amma hakan ya daure ya kuma cewa, "Are you deaf? I said Precious want to see you." Ya faɗa a ɗan fusace yana hararar wayar. Ƙit ta kashe wayarta ba tare da ta ce komai ba, ya bi wayar da kallo yana sake jin takaici na binne masa zuciya. Babu jimawa ya ji knocking, sai da ya harari ƙofar sannan ya ce, "Come in." Daddy ne ya buɗe ƙofar ya shiga, bayansa Anta Amina ce. Daddy ya kalli inda suke a zaune ya ce, "Har yanzu jikin ne?" Kasa bashi amsa yayi sai kallon Ibtisam da har lokacin kuka take. Anta Amina ta kalle ta sai ta ji duk kunya ta kama ta, ganin rigar Z ɗin ce ma a jikinta, duk sai ta ji wani iri. Ta kawar da kanta. Daga lokacin Ibtisam ɗin tana murmushi a zuciyarta. "Mama," Ibtisam ta furta cikin murya mara sauti, ƙarasawa wajen ta yi ta ce, "Baby, ya jikin?" Da ƙyar Ibtisam ta miƙe tsaye ta tsaya duk da tana jin jiri sosai. "Sannu daughter, ki kama ta," Daddy ya faɗa yana kallon Amina. Riƙe ta ta yi ta kwantar da ita a kafaɗarta. Rintsa ido Zaid yayi ganin duk da jallabiyar da ya bata tana da kauri amma ana hango jikinta, ko shi kaɗai yake gani dai bai sani ba. "Dad, a fara kawo mata kaya ta saka before ta fita haka," ya faɗa yana kallon Daddy. Motsawa ta yi alamun su tafi dole Anta Amina ta fara takawa a hankali, ita ma tana daurewa tana tafiya saboda ba ta so ta yi ihu a gaban Daddy. Da kallo ya bi su har suka fita daga ɗakin suka fito falo, ya tsaya kallon yadda za a sauka daga sama. Tsaki yayi wanda har Daddy sai da ya kalle shi, shi ma ya kalle shi ya ce, "Daddy, yau kaɗai na ji takaicin rashin escalator or elevator a gidan nan. Ka duba ka ga yadda take shan wahala," ya faɗa yana cije baki kamar ya je ya ɗauke ta. Kawar da kai Daddy yayi yana murmushi yana mamakin halayyar Zaid, shi bai san wani abu kunya ba. Kafin su fara sauka a hankali, Allah ya so babu mutane a falon, haka ya saka har suka wuce falon Anta Amina ba su ga mutane ba, kuma kasancewar dare ne. Sai a lokacin Zaid yayi ajiyar zuciya ya riƙe ciki ya ce, "Wash." Daddy ya kalle shi ya ce, "Jikin ne?" "Yunwa," Daddy ya ce. "Baka ci abincin ba?" Ya ce, "Ba na son ci." Cikin tausaya Daddy ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Sai Precious ta samu lafiya. Daddy, ina son magana da kai gobe." Daga haka ya juya yana dafe bayansa ya koma ɗakinsa. A can ƙasa kuwa suna shiga ɗakin Anta Amina Ibtisam ta fashe da kuka. Bata kula ba sai ta haɗa mata abin da zai taimaka mata, sannan ta dawo ta umarce ta da ta tashi ta je ta shiga ruwa. Ita ta taimaka mata ta shiga, ta bar ta a ban ɗaki, ta koma ɗakin da yake a matsayin na Ibtisam ɗin ta ɗauko mata kaya ta dawo ta ajiye mata akan gado, tana fitowa tana bata nan ta saka kayan ta zauna a gefen gado tana sauke numfashi. Babu laifi ta ɗan ji daɗin jikinta. Anta Amina ta shigo da abinci ta bata ta ci, sannan ta sha magani ta kwanta duk da ba baccin take ji ba. Anta Amina ta kalle ta tace, "Baby."
Iman ta rasu fa. Zaro ido Ibtisam ta yi tare da dafe ƙirji ta ce, wace Iman ɗin? Mama ta ce, wacce kika sani a gidan nan jiya da daddare wajen 11 na dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta mata. Anta Amina ta ce, amin ya Allah, ki kwanta ki huta. Tana faɗar haka ta fita daga ɗakin tare da kullo mata ƙofa. Fuskar Iman ce take mata yawo a idanta, nan da nan ta ji hawaye ya cika mata ido. Haɗuwarsu ta ƙarshe da ita shine lokacin da ta shiga kicin ta ɗauko Five Alive, daga nan bata kuma ganin ta ba. Allah ya gafarta mata. Duniya kenan, yau gare ka gobe ga waninka. Allah ka sa mu dace, ka sa mu yi ƙarshen mai kyau, ka sa ƙarshen mu ya farkon mu kyau. Amin. Ibtisam ta faɗa tana goge hawayen idanta. Rufe ido ta yi komai ta gani yayi saurin rufe ido ta komai ta gani ta yi saurin buɗewa tana tusa kanta a fulo. Kamar a lokacin take ganin abin, tsigar jikinta ta tashi, ta ɗago fuskarta tana rintsa idanta, zuciyarta na bugawa da sauri. Yanayin da suka kasance a daren jiya ne yake dawo mata cikin kanta, da yadda komai ya juye musu lokaci ɗaya, da yadda ta birkice shi ma ya birkice. Wayyo Allah, ta furta tana saka hannayenta ta kulle fuskarta, tana jin wani irin yanayi sabo yana bin jinin jikinta, yana zaga kowane ɓangare na magudanar jinin da ke kai saƙo ga kowane sassa na jikinta. Yadda komai ya faru take gani kamar TV aka kunna mata. Ta sake danna hannunta a fuskarta, kunyar duniya ta ishe ta, kamar Zaid ɗin yana gabanta. Sam bata taɓa kawo hakan za ta kasance tsakaninta da shi da wuri haka ba, amma sai gashi a lokacin da bai shirya wa hakan ba, ita ma bata shirya ba, komai ya faru. Yadda yake rarrashinta ne da kalaman da su ne suke mata amsa kuwa a kunne, sai ta toshe kunne tare da rintsa idanta. Ko ta yaya hakan ta kasance, ta tambayi kanta, idanta a kulle, hannunta kuma na cikin kunnenta. Fuskarta ta gani a idanta lokacin da yake ba ta haƙuri kamar ya yi mata kuka. Wayyo Allah, ya zan yi da kunyar Umma, Momi da Mama, ga kuma Daɗi da shi kansa Zaid ɗin. Yawu ta haɗiye ta ce, dukkansu sun san abin da ya faru kuma. Wayyo ni Maryam, na shiga uku, ta faɗa kamar zarariya tana sake tamke idanta. A hankali ta buɗe ido ta kalli agogo, ta ga ƙarfe 10 saura na dare, gashi san ba ta jin bacci ko kaɗan. Ga wayarta na samansa balle ta ɗan rage mata zafi sosai. Ta ji daɗin maganin a lokacin don ba ta jin zafin sosai kamar na ɗazu. Sai ciwon jiki da kanta da ya yi mata nauyi. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka ta yi saurin kulle ido kamar bacci take yi. Har da ɗan yin juyi kaɗan. Shiru ta ji, amma kuma tana jin motsi kaɗan kaɗan. Har za ta buɗe idon sai ta ji an kunna switch ɗin wutar ɗakin, blue light mara haske sosai ya kama. Ƙarasawa ya yi gabanta ya zauna a kan bedside yana kallon fuskarta da ya ga ta yi haske sosai. Murmushi ya yi ya sunkuya ya yi wa filanta kiss yana shafa fuskarta a hankali. Tun da ya matso kusa da ita ta shaƙi ƙamshin turarensa sai ta sake nutsuwa kamar ta yi bacci. I love you, precious. I love you so much and more. I'm sorry for what happened yesterday. I'm lose my control. Ya faɗa yana sake yi wa fulanta da kanta kiss. Kafin ya sauko bakinta shi ma ya yi masa, sannan ya koma ya sake zama yana kallonta. Hannunsa ya saka a wuyanta ya ji babu zazzaɓi sai kaɗan. Ya mayar da hannunsa a jijiyoyin kanta, nan ma ya ji suna harbawa amma kaɗan, alamun kanta na ciwo. "Oh, headache again," ya faɗa yana dafe kansa don shi gaba ɗaya laifin ya ɗauka ya ɗora wa kansa. Anta Amina ce ta buɗe ɗakin ta shigo, ganin hasken fitila ta ƙasan ƙofar sai take tunanin jikin Ibtisam ɗin ne babu daɗi. Turus ta ja ta tsaya ganin wanda yake zaune ya zuba wa Ibtisam ɗin ido, hannunsa na kan fuskarta yana shafawa a hankali. Ɗago kai ya kalli wacce ta shigo sai ya miƙe tsaye yana rintsa ido ya fara tafiya. Har ya gota Anta Amina sai ya ja ya tsaya ya ce, "Please take care of her." Yana faɗar hakan ya fita daga ɗakin. Ta bi shi da kallon mamaki, wai yau Zaid ne a ɗakinta wanda bai taɓa shigowa ba ko da wasa, kuma shine yake ce mata please. Lallai ta amince soyayyar da yake yi wa 'yarta ba ƙarama ba ce. Hasken ɗakin ta kashe kafin ta ja mata ƙofar ta fita. Washe gari da sassafiya gidan ya kuma cika da danƙan maza da mata, kasancewar sun ce a nan za a yi zaman makoki. Hajiya Batula da bataliyarta dukka sun taho gidan, kowa ya samu waje ya zauna ana karɓar gaisuwa. Zaid da wuri ya tashi dan gajiya yayi da kwanciyar, yayi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya kamar kullum, babu laifi ya ji daɗin jikinsa sosai, sai abin da ba a rasa ba kamar rashin ƙarfi da yake ji da ciwon kai. Wayar Ibtisam ya ɗauka da take ajiye ya saka aljihu ya fito falonsa. Kamar jiya ƙofar da za ta kai shi ƙasa.
Ta waje a buɗe har zai sauka sai ya fasa, ya sauko daga steps uku sai ya tsaya a jikin wata taga da ke steps ɗin. Magana ya jiyo kamar jiya, sai ya mayar da hankalinsa ga abin da yake ji. Muryar maza yake ji guda biyu da ta mata ma biyu, amma da ke ƙasa ƙasa ake maganar ya kasa bambance muryoyin suwaye. Sai yanzu kuka gano bana tare da ku kenan, kun makara. Ai kun bari ɗan zaki ya girma ya fi ƙarfin ku, domin kuwa ya zame muku ƙadangaren bakin tulu wallahi. Hajiya Batula ta ce, wallahi Amina baki isa ba, ki shiga cikin mu ki gama jin sirrikan mu kuma ki bar mu. Ke ma kin san ƙarya kike. Yaya babba ya ce, muna miki gargaɗi ne akan ki fita sabgar mu kafin ke ma mu juyo kanki ki tafi inda 'yar mu Iman ta tafi ta sanadinki. Yaya Bala ma ya ce, ai ni Amina ta bani mamaki, wai a ce duk wannan abubuwan da ake yi ita kariya take ba Abubakar da ɗansa, shi yasa kullum aikin mu baya gaba sai baya. To bara ki ji, wallahi sai kin bar gidan nan, wannan alƙawari ne, in kuma ba haka ba wallahi ke ma za ki bi Iman inda ta tafi. Ya faɗa a fusace yana nuna ta da yatsa. Murmushin takaici ta ita ce, ba ku isa ku yi min abin da Allah bai min ba, mutuwa da rayuwa ba a hannun ɗayan ku take ba, ko yanzu na mutu lokaci na ne yayi, don haka babu abin da kuka isa ku yi min kariya, kuma yanzu na fara bawa Z da mahaifinsa, kuma na san Allah yana bayana saboda ban nufi kowa da sharri ba. Kwafa yaya babba ya ce, haka kika ce? Ta ce, haka na ce. Haka kuma zan ta cewa ni na ɗauka mutuwar ‘yarku za ta sa ku saduda ku gane cewa ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya, kun so kashe bebi sai sharrin ku ya faɗa kan ‘yarku, amma duk da haka ba ku gane sakayya Allah ya fara nuna muku ba. Mutuwar Iman babu abin da za ta hana, amma ki sani wallahi sai mun ɗauki fansa domin ran ‘yarmu ba zai tafi a banza a wofi ba, sai mun ɗauki fansa akan taki ‘yar. Kuma sannan mu idda nufinmu a kan Z in kin isa ki hana. Yaya babba ya faɗa kamar zai make ta, ta ce, zan hana kuwa saboda ni da Allah nake takama, ba boka ko malam ba, shine zai bani kariya ya kuma kare bayinsa da kuke son cutar da su akan son zuciyarku. Ke dai ki jira, ba dai muna gidan nan ba yanzu yar taki ma tana nan, sai kin yi da na sanin yaudarar mu wallahi. Yaya babba ya faɗa yana jan kwafa tare da barin wajen da sauri, su ma suka rufa masa baya. Anta Amina ta yi ajiyar zuciya ta ce, ya Allah ga bayinka, ya hayyu ya qayyum, ka ba su kariya daga sharrin waɗannan bayin naka da suke nufin cutar da su. Allah ka kare su da karewarka. Allah ka ci gaba da bani ikon taimaka musu a koda yaushe, kar ka bani ikon gazawa. Ta faɗa tana limshe ido tare da barin wajen ita ma. Zadda yake tsaye kansa ya bala'in kullewa, ya gane maganar ya babba da Hajiya Batula da kuma yaya Bala. Muryar Amina ce take masa gizo, ya rasa maganar wace ce, gashi kuma ya rasa gane wace ce Amina. Barin wajen yayi ya koma sama dan yana buƙatar magana da Daɗi. Ƙasan ya sauko tun kafin ya ƙaraso yake hango mata a zaune a falon, ya tamke fuska ya zuba hannu a aljihu, babu wanda ya kula, ya nufi falon Anta Amina. Yana shiga Anta Amina tana fitowa daga ɗakin Ibtisam ɗin, hannunta riƙe da plate ɗin abinci. Kallonsa ta yi, shi ma ya kalle ta kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa, kawai ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga ɗakin. Ta juya baya ta fito daga wanka ɗaure da ƙaramin tawul, jikinta na ɗigar da ruwa alamun fitowarta kenan. Ta ji an buɗe ƙofar amma bata juyo ba don duk tunaninta Anta Amina ce ta shigo. A hankali yake takawa har ya isa inda take, yayi hugging ɗinta ta baya, ya zagayo da hannunsa ya riƙe ƙugunta yana shafar ruwan da ke fuskarta. Ɗaga ta yi cak ya juyo da ita suna kallon mirror ɗin da ke jikin ƙatuwar wardrobe ɗin ɗakin. Kallon fuskar ta yake ta cikin madubi, ita kuma ta yi saurin ƙasa da idonta tana jin muguwar kunyarsa da ta kawo mata ziyara lokaci ɗaya. Ƙashin wuyanta ya ɗan taɓa kafin ya ce, ya jikin naki? Bata yi magana ba sai ƙasa da ta yi da kanta idonta a rufe. An sami, ya sake faɗa cikin wata irin murya mai kashe jiki yana shinshinar wuyanta idonsa a lumshe. Nan ma shiru bata ce komai ba sai ƙoƙarin ƙwace jikinta da take yi. Kasa ƙwacewa ta yi don daman ba wani ƙarfi gare ta ba, sannan kuma ba riƙon wasa ya yi mata ba. Haɗe hannunsa ya yi da nata kamar wanda za su yi hoto, yana kallon fuskarta cikin madubin yana murmushi da shi kansa ya san na nishaɗi ne. Haske ya ga yayi sosai, fuskarsa ta rame, idanta ya sake fitowa waje, hancinta ya kuma tsaho. Precious, how do you feel now? Ya faɗa mata yana kallonta ta madubin. Better please ka sake ni, ta faɗa murya a can ƙasa har lokacin idanta na ƙasa. Can I check? Ya faɗa a hankali. Ɗago ido ta yi ta kalle shi ta madubin, suka haɗa ido, ta yi saurin sauke idon. Zuciyarta na bugawa da sauri. Murmushi shi kuma ya yi ya lakuce mata hanci yana sake riƙe ta gam. Haske ta ga yayi mata sosai kamar ya shafa foda. Fuskarsa ta tsuke sai sajensa ya kuma yin baƙi sai ya haska farar fuskar tasa. Waya Ya tambaya idanta na ƙasa. Inda kike jin zafin, ya bata amsa yana sake riƙe ta. Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, na daina ji." Ɗage gira ya ce, "Oh really? Thank God, ashe za mu iya sakewa." Rintsa ido ta yi tana jin kunya kamar ta nutse a wajen. Ta lura shi san ba shi da kunya, hakan ya saka ta daddage ta bincike jikinta, sai kuma ta tsaya saboda zafin da ta ji. Ta ce, "Wayyo," ta faɗa tana yarfe hannu tare da saurin zama akan gado. Ruɗewa ya yi lokaci ɗaya ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Sorry, ko mu je asibiti?" Girgiza kai ta yi alamun a'a, idan tana cikowa da hawaye. Ɗago fuskar ta ta yi daidai lokacin da hawayen suka zubo, sai kuwa ya sake ruɗewa. Hankalinsa ya tashi yana faɗin, "Precious, why they cry now? Dan Allah ki daina, I don't like it wallahi," ya faɗa yana jan hannunta zuwa chest ɗinsa. Sosai ta ji bugun zuciyarsa ta ɗauke hannunta, shi kuma ya share mata hawayen. Ta sauko ƙasa, ya durƙusa ya riƙe mata hannu ya ce, "Ki daina kuka dan Allah, na san na yi miki laifi, amma ki yi haƙuri, ba laifina ba ne, ke ma kin sani. I'm sorry, I'm sorry," ya faɗa yana kifa kansa akan hannunta. Shiru ta yi tana kallon sa, ita ma ta san ba shi da laifi. Yadda ya rasa control ɗinsa haka ita ma ta rasa, dukkan ba a hayyacin su suke ba. A hankali ta ce, "Zan saka kayana." Miƙewa yayi yana riƙe bayansa, ya isa inda wardrobe ɗin take ya buɗe. Kallon kayan yake, ba su da yawa sosai kasancewar har lokacin kayanta suna gidan Umma. Hannunsa ya kai kan wata atamfa kawai ya jawo ta ya miƙo mata. Karɓa ta yi tana ci gaba da kallon ƙasa. Shi kuma ya koma kan stool ya zauna yana kallon ta. Shagwabe fuska ta yi ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "To ka tashi ka fita." Murmushi yayi mai kyau kafin ya ce, "Na je ina?" Ta ɗan ɗago kansa kaɗan ta ce, "Waje, kaya zan sa." Kafa ya ɗora ɗaya kan ɗaya ya tallafe cheeks ɗinsa da hannunsa biyu ya zuba mata ido ya ce, "Precious, there is nothing da zaki ɓoye min by now, kawai ki shirya," ya faɗa yana ɗage mata gira guda ɗaya. Cikin shagwabar da bata san tana da ita ba ta ce, "Ni dai ba zan iya shiryawa kana nan ba." Ya ce, "Wannan shagwabar da kika yi ma ba za ta bar ni na fita ba. Okay, let me close my eyes," ya faɗa yana kulle idonsa yana jin sabon nishaɗi yana ratsa shi. Shagwabar da take yi tana saukar masa da kasala da wani irin yanayi da shi kansa ya san shi kaɗai ya sanya yake ji. Ganin ya kulle ido ya saka ta miƙe da ƙyar ta saka kayanta. Tana yi idonta a ƙasa har ta gama ta koma ta zauna nan ta ce, "Na gama." Buɗe idon nasa ya kalle ta ya ce, "Wow, kin yi kyau Precious," ya faɗa yana lumshe ido ya buɗe space a kanta yana yi mata wani irin kallo na ƙasan ido. Wasa take da ɗan kwalin hannunta don jin kallon da yake mata take, yana jin cikinta kamar tafiyar kiyashi haka yake ji yana ratsa kowane sassa na jikinta yana saukar mata da kasala. Shi kuma yana kallonta kafin ya dawo kusa da ita ya tsuguna ya ce, "I love you so much Precious, I love you, I love you with all my heart. Duk da ba ma cikin hayyacin mu a jiya, but I enjoy it. Precious, you are the one and only in town. You are so sweet and taste like honey. Kai, better than honey ma. I'm so proud to be your husband and I am so proud to be the first person da ya fara sanin ki a duniya Precious. Thanks you Precious. Kin bani abin da yafi komai muhimmanci a rayuwarki. Numfashi ya sauke kafin ya ci gaba da faɗin, "Ina son ki da yawa wifey. I love you so much," ya faɗa muryarsa har shaking take. Ya rungume ta da sauri yana shafa bayanta don ji yake in bai saka ta a jikinsa ba a lokacin tabbas akwai matsala babba. Zip ɗin bayanta ya sauke ya saka hannunsa a kan fatarta yana shafa soft and smooth skin ɗinta yana sama da ƙasa da hannunsa a bayanta yana lumshe ido. Kalamansa sun yi bala'in ratsa ta ta kowane ɓangare. Ta lumshe ido tana jin yadda yake up and down da hannunsa a bayanta. Tabbas ita ma ta san ta yi sa'a. He is super and Mrs. Romantic. He is handsome and rich. Uwa uba, he love her better than komai. Tana mafarkin irin soyayyar da yake nuna mata amma bata taɓa tunanin za ta samu kwatankwacin irin soyayyar da yake mata a duniya ba. Wani abu ta ji yana bin kowane ɓangare na jikinta. Ta buɗe idonta tana jin sabon yanayin da yake kawo mata ziyara a gangar jikinta da kuma zuciyarta da ruhinta. Tsam ya sake matse ta a jikinsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Ɗan sassauta riƙo yayi ya ɗago da face ɗinta ya yi kissing ɗin cheek ɗinta kafin ya mayar da ita jikinsa yana jin wani irin yanayi a tare da shi. Santa na sake bin kowane ɓangare na jikinsa. Shi kansa bai taɓa tunanin zai so wata ɗiya mace a duniya kamar yadda yake son ta ba. Yana jin ta a jikinsa, hakan yake haifar masa idan ya rasa ta babbar illa ce ga rayuwarsa gaba ɗaya. Motsin da ta yi ya saka shi ya sake ta ya koma ya zauna kusa da ita yana kafa mata idonsa. Jin yadda eyeballs ɗinsa suke yawo a jikinta sai Sai ta sake jin new feeling wanda bata san da shi ba. Kawai ta tsinci kanta a jikinsa. Don dama idonsa na mugun yi mata horo a zuciyarsa. Nan take za ta ji nutsuwa na ratsa ta. Kunnenta ya kama ya raɗa mata wani abu. Ta yi saurin ƙasa da kanta tare da faɗin, "I'm shy," ta faɗa tana kulle fuskarta. Zaro ido yayi yana ɗage gira ya ce, "I like it." Murmushi ta yi kaɗan, shi kuma ya kalle ta ya ce, "Oya, tell me, you enjoy or not?" Ɗago kai ta yi suka haɗa ido da kawar da kai ta ce, "What?" Gira ɗaya ya ɗage ya ce, "Oh, you pretend like you forgot ko? Okay, let me repeat it," ya faɗa yana matso da fuskarsa sosai kusa da tata. Kafin ta ce wani abu ta tsince shi yana kissing in and out na bakinta. Sai ta yi shiru tare da lumshe ido kawai. A hankali ya dakata ya kalle ta ya ce, "Do you remember or not?" Ƙasa ta yi da idanta cikin shagwaba ta ce, "I'm shy fa," ta faɗa kamar ta yi kuka. "You mean you enjoy it, right?" Kulle ido ta yi ta buɗe ta ce, "Akwai ciwo," ta faɗa muryarta a sanyaye kamar ta yi kuka. Sai ya sake yin kissing ɗin kanta ya ce, "I'm sorry." Wayarsa ya ji tana ƙara, ya ga sunan Daddy, ya dafe kai don sai a lokacin ya tuna yana da magana da Daddy. Sai ya miƙe tsaye daga kusa da ita ya ce, "Ki kula min da kanki, kin ji, Precious? I love you more than anything," ya faɗa yana sake kissing ɗinta a kanta. Har ya wuce ya dawo ya ga kwalin Five Alive a ajiye akan mirror, ya ɗauka ya kalla, ya kalle ta alamun ƙarin bayani. "Tun shekaran jiya yake," ta faɗa tana kallon lemon. Matsa shi ya ga murfin a blue, kamar ya kalle ta ya ce, "Shi ne wanda kika sha a ranar har kika je sama da shi?" Ɗaga masa kai ta yi alamun e. Girgiza kai ya ce, "Time ɗin da kike shiga kicin ɗin, wa kika gani ciki?" "Iman," ta bashi amsa a taƙaice. Girgiza kai yayi kawai ya fita da kwalin a hannunsa. Yana fitowa ya ga Hajiya Batula ta zuba wa ƙofar ido, shi ma ya zuba mata ido yana ware mata su. Saurin ɗauke ido ta tana raba ido, shi kuma ya wuce matan ya hau saman Daddy. Yana shiga falon ko zama bai yi ba ya ce, "Daddy, wai lafiya na ga an cika gidan nan?" Ya faɗa yana zama akan kujera. Kallonsa Daddy yayi sai ya ga yayi haske sosai, fuskarsa har wani shining take, amma ya rame ya kuma tsaho, gashin fuskarsa da na kansa ya kuma fitowa. Ɗauke kai yayi daga kallonsa kafin ya ce, "Baka san an yi rasuwa a gidan ba ne?" Ya ce, "Na sani mana, Iman she pass away. To me kuma za su zo a cika mana gida?" Tsayar da shan tea ɗin Daddy yayi kafin ya ce, "To ba nan ne gidan mijinta ba? Ai a nan za a yi zaman makokinta." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja sannan ya ce, "I hate this makoki wallahi. Please, gobe su koma gidansu su yi a can, hayaniya yana damuna," ya faɗa yana yatsuna fuska. "Yanzu ya jikin naka?" Daddy ya tambaya yana kallon sa. "Da sauƙi, but Daddy, wata magana nake so mu." Ya bashi amsa yana mayar da hankalinsa kansa. Shi ma hankalin nasa ya mayar kansa kafin ya ce, "Ina jin ka." Gyara zama yayi kaɗan kafin ya ce, "Daddy, zan kai yayanka da matarsa ƙara human rights, sannan zan haɗa da court," ya faɗa yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.